Bayan dai isowan shugaban ƙasar na Burkina Faso wato Ibrahim Traore, haka zalika kuma shi ma dai Assimi Goita shugaban ƙasar na Mali ya samu damar isa zuwa ƙasar ta Nijar yayin da ya sauka birnin Yamai, inda dubbannin Nijarawa suka fito kwansu da kwarkwatansu domin ƙara nuna goyon baya da kuma tarba na musamman ga shugaban ƙasar na Mali. A sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da kuma asalin muhimman abin da ya sa shugaban na Mali da kuma shugaban Burkina Faso suka zo ƙasar ta Nijar domin tattaunawa. Ku ji asalin musabbabin zuwan nasu da kuma dalilan da ya sa suka zo. Tabbas da 'yan Nijar sun nuna Ibrahim Traore da kuma Assimi Goita kyakkyawan ƙauna da kuma soyayya, wanda hakan ya sa shugabannin suka bayyana jin daɗin su ƙarara da kuma suka samu ƙarin samun ƙarfin gwiwa, yayin da kuma ƙungiyar ECOWAS da ƙasar ta Faransa da ƙasar ta Benin su kuma dai goyon su ya sanyi, saboda yadda suka ga dubbannin al'umma sun nuna fa cewa fa su fa tabbas ba ma iya Abdurrahman Tchiani ba, duk wani soja da yake yunkurin ganin an samar da zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasarsa, to fa tabbas al'umma suna ƙaunar sa. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar na Mali wato Assimi Goita shi ma dai ya samu nasarar halartar zuwa taron da AES din za su gudanar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Assimi Goita dai ya samu nasarar sauka a Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, bayan kuma da jiya wato takwaran nasa shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore shi ma dai ya samu nasarar sauka a Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai ya samu tarba ta musamman daga mutane masu alkhairi kuma mutane masu son mulkin soji, wato dubbannin al'umma 'yan Nijarawa. 'Yan Nijar su ne dai suka fito kwansu da kwarkwatansu suka tarbi Ibrahim Traore tare kuma da ƙara tarban Assimi Goita, yayin da dai suka nuna musu ƙauna kuma suka ƙara musu ƙarfin gwiwa tare da nuna musu cewa tabbas su fa suna goyon bayan mulkin soja, domin sun tabbatar da cewa mulkin sojoji shine fa alkhairi a yankin ƙasashen yammacin Afirka, inda ita kuma can ƙasar ta Najeriya ita kuma yanzu ita ma take ci gaba da fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma kunci, irin yadda 'yan ƙasar su ma dai suke tunanin gwara ma su ma da a zo a yi su ma dai gwara ma da a zo a yi juyin mulki a ƙasar tasu. Musabbabin dai abin da ya sa dalilan da ya sa shugabannin suka yanke shawarar za su haɗu a jamhuriyar Nijar domin gudanar da taruka, za su gudanar da taro ne domin mai da hankali wurin yadda za a bunƙasa tattalin arziki da kuma yadda za a ƙara bunƙasa harkan tsaro a yankin Sahel, musamman ma da yankin da ya jima yana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, inda masu ikirarin jihadi suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Kuma kazalika taron dai zai ƙara mai da hankali ne gurin ganin yadda za a daina amfani da kuɗin na sefa na bai ɗaya, domin ƙasashen na yankin Sahel sun bayyana akan cewa kamata su samar da kuɗi nasu na gashin kansu, wanda dai yankunan su za su ringa amfani da wannan kuɗaɗe domin ganin sun dakatar da amfani da kuɗin na sefa bugun ƙasar ta Faransa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a daina amfani da kuɗin sefa a yankin Sahel ko kuma kuna ganin a ci gaba da amfani? Shin masu sauraro, dan Allah shin za ku iya bayyana mana sashen mu na comment, shin wani irin daɗi kuka ji, musamman ma dai da kuka ƙasashen guda uku sun ƙara da kawunan su da kuma ziyaran da suka kawo zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin wani irin daɗi kuka ji kuma wani irin fata kuke yi wa shugabannin mulkin sojoji na Nijar da Mali da Burkina Faso? Da dai zare mu so dan Allah da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Sannan kuma zuwa anjima dai muna ɗauke da asalin rahoto da kuma abubuwan da shugabannin uku suka tattauna a birnin Yamai da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk dai a cikin ƙasar ta Nijar, Amurka za ta kammala janye sojojinta daga Nijar a ranar Lahadin da ya gaba. A ranar Lahadi ne Amurka za ta kammala janye dakarunta da kayan aikinta daga sansanin sojin sama da ke Yamai, babban birnin ƙasar Nijar a yammacin Afirka, tare da kuma gudanar da bikin janyewar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai dubbannin Nijarawa suka fito kwansu da kwarkwatansu suka ce cewa sam ba sa ƙaunar ci gaba da zaman sojojin ƙasar ta Amurkawa a cikin ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar, bayan dai da suka yi awon gaba suka kori suka tsaya tsayin daka da nuna kyama da kuma suka tabbatar da cewa sun kori sojojin ƙasar kwata-kwata daga cikin, sai suka tabbatar da cewa sun kori sojojin Faransa daga cikin ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar.
Wanda kuma a yanzu dai suka sako ƙasar ta Amurka a gaba. Haka kuma zalika dai a ƙasar ta Najeriya, inda dai batun sanya hannu domin tabbatar da auren jinsi a ƙasar ta Najeriya ya yamutsa zo, yayin da malaman addinin Musulunci da dama suka fito don yin magana bayan jin labarin Najeriya ta shiga yarjejeniyar Samowa. Abin da ya janyo surutu da korafi shine ganin cewa akwai batun halatta aure da dangantakar jinsi a ƙasar ta Najeriya, inda malamai suka fito suka yi tir da Allah wadai da wannan yunkuri na gwamnatin ƙasar ta Najeriya domin halatta auren jinsi a ƙasar. A rubobin da aka gabatar a garuruwa daban-daban, malaman addinin Musulunci sun nuna ba za su goyi bayan alaƙar jinsi ba. Haka zalika shi ma Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu, wanda malami ne a jami'a, a dubarsa ta Juma'a ya yi tir da yadda aka amince da yarjejeniyar. Shehin malamin ya ce bayan an shiga halin wayyo Allah saboda zunuban da ba su kai ga luwaɗi ba, amma kuma ana neman a kawo fasadi a ƙasa. Ya ce cewa yawancin irin abubuwan da suke addabar ƙasar ta Najeriya, ai akwai yawancin zunubai da ake aikatawa, kuma duk da haka shine maimakon shugabanni su san hanyoyin da ya bi domin ganin an gyara irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar, shine kuma yanzu suke so su ƙara halatta auren jinsi a ƙasar. Malamai sun yi tar da kuma Allah wadai. Malaman Musulunci ya misalta lamarin da masifar da tafi kowace, tare da bayanin irin hukuncin da addini akan luwaɗi da kuma maɗigo. Sheikh Abdullahi Usman Gadon Kaya yana cikin waɗanda suka yi magana akan lamarin a mambarin Juma'a har ya soki gwamnati. Gadon Kaya ya ce bai dace a sa hannu a yarjejeniyar ta auren jinsi ba da kuma ba da amincewar al'umma ba tun ana mulkin demokaradiyya, tun da a mulkin demokaradiyya ake. Sannan da yawun bakin waye suka sa? Shin 'yan ƙasa ne suka amince? Ai tun da a mulkin demokaradiyya ake, ya zama dole fa a ji ra'ayin 'yan ƙasa, shin suna buƙatar da a gudanar da auren jinsi a cikin ƙasa? Ba wai kawai shugabanni su zo su ce za su yi abu gaba gadi domin kawai cika wasu muradan nasu ba, alhalin ga abin da 'yan ƙasa suke da burin ganin an aiwatar a ƙasa ba shi ake aiwatarwa ba, sai dai abubuwan da ba su dace ba kuma da abubuwan da ba su kamata ba shine dai shugabanni suka fi mai da hankali a kai. Ana da labarin cewa da Bashir Ali Umar ya ce musulmai da Kirista duk sun yi ikirarin auren jinsi a huɗubar Juma'a da ya gabata. Su ma karan kansu dai Kiristocin ƙasar ta Najeriya su ma sun nuna rashin goyon bayan su, kuma sun ce sam ba su amince da gudanar da auren jinsi a ƙasar ta Najeriya ba. Babban malamin ya gargaɗi hukuma akan buɗe ƙofar halatta luwaɗi da maɗigo, yana mai jan kunne cewa hakan zai iya ƙara haifar da masifu, kuma haka zalika hakan zai iya ƙara ninka masifun da ƙasar ta Najeriya take ciki. Wanda dai suka yi tir da Allah wadai da irin wayannan abubuwa da shugabannin suka rantaba hannu domin halatta irin wayannan abubuwa a ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai malamai da dama sun fito sun yi tar da kuma Allah wadai akan irin yadda shugabannin Najeriya suke juye da talakawan ƙasar ta Najeriya da kuma halatta auren jinsin. Masu sauraro, sai ku ci gaba da bibiyan mu zuwa anjima kaɗan, muna da ci gaba da kawo muku sauran rahotanni irin ziyarar da shugabannin ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar na Mali suka kai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da dai suka samu nasarar sauka a birnin Yamai da ke babban birnin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da kuma hanyoyin da ya dace domin a bi domin ganin an shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin abubuwa da ke addabar yankin Sahel. Haka zalika ita ma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS za ta dai gudanar da taron ta ne, taron koli a Abuja da ke babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya.